ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wadda cikin rahamarsa da tausayawansa ya kaddare haɗuwar mu a wannan yammaci mai tarin albarka domin tunatar da juna al'amura da suka shafi addini, domin mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, abubuwan da waɗannan maluma suka karantar da mu, Allah maɗaukin sarki ya amfana da mu. Ta da janareto. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da suka karantar da mu, ya sakanya musu da gidan aljanna, ya sanya musu a cikin mizanin su ranar tashin alkiyama. Wazi an gabatar da wazuzzuka akan abubuwa da yawa, an ja hankulanmu akan abubuwa da yawa domin mu gyara, domin gyaran shine kaɗai abin da zai taimake mu. Kin gyarawan kuma ba zai taimake mu da komai ba, sai dai ya jefa mu cikin damuwa da kuma bala'i. Saboda haka, ta abin da za a ce maka Allah ne ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, to ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ka yi wannan abun, domin shi ne kawai abin da zai taimake ka. Shi yasa Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajiduna fi anfusihim kharajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah yana rantsuwa ya ce ba za su yi imani ba mutane, duk wanda yake kiran kansa musulmi ne. Allah yake rantsuwa ya ce, fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, ko ba sai na ma na rantse da Ubangijinka, la yu'minu, ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum, har sai sun hukunta ka cikin abin da ke faruwa tsakaninsu. Ma'ana sai ka yi abin da manzon Allah ya ce, ya zama hukuncinka irin duk abin da za ka yi ya zama to manzon Allah shine alƙali a ciki. Da aikin da za ka yi ya zama to maganan annabi, koyarwan annabi ne. Ƙoƙari kake domin ka ga cewa ka zamanto masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa. Domin duk sanda kake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan aka ce manzon Allah ya ce kaza, sai ranka ya ɓaci, har abada kai ba masoyin manzon Allah ba, har abada. Shi yasa Allah ya ce, summa la yajiduna fi anfusihim kharajan mimma qadait. Sai har ya zamanto ba su ji wani kunci cikin abin da manzon Allah ya hukunta ba. Sai ya zamanto zuciyarsu ya wanke, ana cewa manzon Allah ne ya ce, sai ya ji sanyi a cikin ransa, sai ya ji daɗi maganar manzon Allah, sai ya ji wannan, wa yusallimu taslima, kuma ya miƙa wuya. Wannan kaɗai shi zai sa mutum ya zamanto mai, mutum ya zamanto mumini musulmi mai imani, an ji Allah maɗaukin sarki. Shi yasa shi daga kanshi manzo sallallahu alaihi yake cewa mutum ba zai yi imani ba har sai son zuciyansa ya bi abin da na zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, sai son zuciyanka ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi, kafin nan zaka shiga aljanna, kafin nan zaka zamanto, sai ka sannan zaka zamanto mumini kafin ka shiga aljanna. Saboda haka ana karantar da mu a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce.
To wajibi ne mu yi wannan da'a, adi'ullaha wa adi'ur rasula. Mu yi wa Allah da'a, mu yi wa manzansa da'a, mu zamanto musulman kirki. Kada musulmi ana ce masa Allah ne ya faɗa, manzon Allah ne ya faɗa, yana jin haushi a cikin ransa. Wallahi in dai har ka ji haushi a cikin ranka, to ka gama taɓewa duniya da lahira. Ba wani abin da za a ce Allah ne ya faɗa ya zama abin zai cutar da kai, babu abu. Ko a ce manzon Allah ne ya faɗi wannan abun sannan kuma a ce abin zai cutar da kai, wallahi babu shi. Duk abin da ka ji aka ce maka Allah ne ya ce, manzon Allah ne ya ce, wallahi abin da zai taimake ka ne. Sai dai in kai ne baka yi ba, to shine abin zai taimake ka. Yanzu misali, Allah ya ce a zo a yi sallah, kuma sallah ɗin nan a zo mishi cikin natsuwa, a zo a yi shi daidai. Ka zo masallaci saboda ka kasa kayanka a kasuwa, ka san kuma Allah shine yake kawo kasuwan, shi yake kawo kwastoma, shi yake kawo ciniki, shi yake sanya albashi, yake komai, shi ya fito da kai ma ka zo. Amma ka zo masallaci, ka zo gaban Allah ɗin inda za ka kai kukan naka, amma baka samu daman ka tsaya ka gana da Allah saboda kana ganin za ka rasa kasuwa. To mafi yawa shine abin da muke fama da shi tsakaninmu da yawa. Mutum ya san Allah ne mai yin abu, amma sai ya saki Allah ɗin, sai ya koma ya je ta abin da ya ga dama. Mafi yawanmu saboda biyan bukatunmu kawai na duniya, wanda bukatan kuma ba zai biya ba. Domin duk abin da Allah bai sa maka hannu ba, abin ba zai albarka ba. Allah ya ga dama sai ya sake ya maka ɗaurin talala, ya sake ka, kai ta saɓon, kuma Allah ya ta baka, kai ta saɓo, ya ta baka, kai ta saɓo, har sai ga mai imani, har sai ga shaidan ya zo ya ruke ci, ah, gashi mu da muke sallah ɗin nan, muke ɗan ƙoƙarin addini ɗin nan, gashi mu ba mu da shi, ga wani da ko sallan ma da ƙire yake yi, amma gashi dukiya. Shaidan ne sai zai ɗan ingiza ka, ya ɗan zunguri imanin ka a gani, shin za ka natsu ko ba za ka, kai ma za ka fanɗare. Ya to ma ba gwara mu rage sallan ba, mu je mu ci gaba da kowa gaba, mu je mu ci gaba da fafatawa. Wata ke zama a masallacin ne ya sa ba ma samun kuɗi. Kowa gaba. To mafiya yawa shine abin da ke faruwa. To shi wancan Allah ya masa ɗauri ne na talala, gani kake kamar wani daɗi ne yake ji, wallahi ba daɗi yake ji ba. Domin kai Allah ya maka wani sauƙi ne, kana samu daidai gwargwadon ka ci ka hankalinka a kwance. Shi ko ana ta tara masa kuɗin nan da yawa, wanda zai je ranar tashin alkiyama a je a tsaye, kai ka shiga aljanna, ka daɗe a gidan aljanna, shi bai zo ba, in ma ya zo kenan. Saboda tambayoyi ne wanda suke da yawa, a je ta ina ka samo, ta ina ka kashe. Kai ko da dawa kai ba mai kuɗi ba ne, da ka zo kai za a ɗan maka tambayoyi akan sallah da ɗan zakka, je to in sallah ta yi kyau ma sai a ce je ka kawai abunka, je je wuce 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 wuce, ba ɓata lokaci. E to kai da baka da wani aiki da yawa dama, kai ba mai kuɗi ba ne, kai ɗan sallah ne kake yi, in kai ƙoƙari ka gyara sallanka tunda baka da shi. Manzo Allah ya ce da an zo mataki na farko aka binciki sallah, aka sallah ta yi, sai a ce je ka. Talaka kenan. Mai kuɗi ba ya zo ka zo tukuna, akwai aiki. Ta ina ka samo, ta ina ka kashe. Tambayoyi biyu. Saboda haka ka riƙa duba na ƙasa da kai, in ji manzo Allah. Ya ce kar ka riƙa duba na sama. Duba na sama ɗin shi zai sa ba za ka gode wa Allah ba. Har kullum inda za mu riƙa duba na ƙasa da mu, to da ba mu shiga ma halin da muke ciki yanzu ba, na cewa kowa yana so sai ya yi arziki ba, kowa yana so sai ya gina gida, kowa yana sai ya sai mota, kowa yana so sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, saboda ya ga wane yana yi, shi ma sai ya yi.
Sai mutum ya koma sata. Tun ana sata da biro, ana ɗan tare kan hanya, ana ɗan fashi, fashin ba na kirki ba, ɗan daddoki mutane, a ɗan zana maka wuƙa a jikinka, ba wani kisa da ake yi. Sai aka koma ana ɗan kashewa a hankali a hankali. Yanzu yanda ake sai da awaki haka ake yi da jama'a yanzu. A zo gari a kama jama'a, a ɗaura musu igiya, a kai su daji, sai ka kai kuɗi sai a baka. Ba haka bane? Bayan an kashe na kashewa kenan. Duk menene? Wai kowa yana so sai ya samu kuɗi. To ku duba, tunda kuɗin ba irin ta Allah bane, a mutum ɗaya za a iya kai miliyan 5 ko miliyan 10, amma ko keke ba su da shi, ko mashin ba su da shi. Duk wanda aka kama sai kaga kafi shi kyau, jikinka ya fi nashi kyau, kayan da ke jikinka ma ya fi nashi kyau, inda kake kwanciya ma ya fi nashi kyau. Domin ga kuɗi amma a daji yake kwanciya, ga shi cikin tsoro, ga shi cikin firgici, a yi ruwan sama, a yi rana, a yi sanyi, ya ƙare a kan shi, kuma ga kuɗin. Saboda me? Ba kuɗin Allah ba ne. Saboda ka duba na ƙasa, har kullum ka riƙa duba na ƙasa da kai, ba na sama da kai ba. In kana duba na sama da kai, ba za ka gode wa Allah ba, dole za ka shiga wani hanya. To ƴan uwa, malamai sun ɗan littafin ma da na fito da shi, ban ma duba komai a ciki ba, na mai da shi a taƙaice. Saboda haka da na so in yi ɗan yi bayani akan al-infaq ne, ya ciyarwa. To kuma gashi dama babu lokaci, an ce dama in ɗan zo in ɗan ce wani abu saboda lokaci. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tsarkake zukatanmu, mu tsarkake zukatanmu, mu zamanto mutanen kirki. Wannan shine abin da zai taimake mu. Idan muka tsarkake zukatanmu, muka zamanto mutanen kirki, muka zamanto masu biyayya ga Allah da manzansa, to shikenan. Amma in muka ce a'a, sai abin da ranmu yake so shi za mu yi, to mun gama lalacewa. Domin duk abin da ke faruwa son rai ne. Kowa ya san gaskiya, ba wanda bai sani ba, babu wani wanda bai sani ba. Da wanda zai ɗauki bindigan ya je ya kashe mutane, shi ma ya san abin da yake yi laifi ne, ya sani. To amma da yake dama zamanin ya riga ya zo, manzo Allah ya ce sai an yi kashe-kashe, lokaci zai zo ai ta kashe-kashe, ai ta kashe-kashe. Za ka zo ka kabarin, akwai lokacin da za a zo idan fitinan yayi fitina, manzo Allah ya ce sai ka zo ka buga kabari ka ce ina ma da kai ne a ciki. Saboda fitina, idan fitinan zai zo, ka zo kana roƙo da ma kai ne a cikin kabarin ma, saboda tsananin fitina. Ai fitina ba mu gan shi ba, tunda ba mu saki Allah, kowa abin da ran shi yake so yake yi. Ba mu ga fitina ba tukuna, ba mu gan shi ba. Ai fitina ba mu gan shi ba. Ai wannan duk abin nan da muke gani so mataɓi ne. Tunda har za ka iya ka fita ka je ka nemi abinci ka dawo gidanka, tunda har wani su za su je gona, ai ba ai fitina ba. Mu ji tsoron Allah kar wannan babban fitinan ya zo ya same mu. Ka roƙi Allah ma kar wannan fitinan ya zo, kuma sai ta zo, domin manzo Allah ya ce sai ta zo. Saboda haka ba wani ne ya kawo shi ba. Ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wani musiba da kuka gani, ma asabakum min musibatin, wannan musiba, fitina, wannan barna, kaza kaza, hannunmu ne, in ji Allah. Abinda hannayenmu ne suka gigirba, suka aikata, suka shuka a can, a shuka can, a shuka can, a shuka can, hannayenmu ne. Idan muna so abin ya kau, to duka sai mun koma zuwa ga Allah. Duka. Ba lokacin manzon Allah idan wani abu ya taso sai ce ya Bilal, ta arihina bis sala, mu je ayi sallah, mu je ayi sallah, a gaya wa Allah damuwa. Idan fitina ta yi fitina, ce aje a gaya wa Allah.
A roƙi Allah fitinan nan ya kau, a roƙi Allah fitinan nan ya kau. Muka ce mu ba za mu yi ba, addu'a ma ba za mu yi ba, gani muke ba Allah ne ya kawo ba. Tunda mun riga mun yadda cewa ba Allah ne ya kawo ba, to kaga ko fitinan nan ba za ta tafi ba. Ai har yanzu ba mu yadda cewa fitinan nan ba Allah ne ya kawo shi ba. Ba mu yadda cewa jarabawa bace daga wajen Allah ba har yanzu. Gani muke a ai su wane da wane ne su kaza da kaza shikenan su ne. Ai yau in suna so fitinan nan ya kare za su gama shi. Wallahi ba su isa ba. To fa bima kasabat aidikum, hannayenmu shi ya jangolo mana su ga baki ɗaya. Talaka yana da nashi, mai kuɗi yana da nashi, mai mulki yana da nashi, sarakuna suna da nasu. Yo hadda limamai. Tunda aka an kama limamai kowa ya ji. Limami ne na masallaci an kama shi cikin wanda yake ba da adireshi na mamunsa, a zo ana kama su ɗaya bayan ɗaya, ana sallaman shi. Shi zai kira waya ya faɗi sunan mamu da namban gida da komai da komai, a zo a sace mamu, shi kuma a sallame shi. Kowa ya ji. Ladanai duk an samu, sarakuna an samu, ‘ya'yan sarakuna an samu, da masu kuɗi da talakawan duka, ba wani, har mata. Ko wata wanda aka kama ta mace ce, tana kai musu fetur a daji, suna zuba a mashin a cikin hijabi, sai ta yi goyonsu haka, ta gogoya a cikin jarkoki, wannan ƙananan galan-galan ɗin nan, sai ta ɗaure su gam, sai ta sauka hijabi, sai ta yi daji. Shekaran jiya aka kama ta, tana kai musu fetur a daji. Ita wannan abin da ake ɗan kuɗin da ake bata shikenan. To yaushe zai ƙare? Yaushe zai ƙare? Hannayenmu ne, mu ne in muna so ya ƙare zai ƙare. Amma in ba ma buƙata haka za mu yi ta yi. Wanda Allah ya ɗauki ransa a ciki shikenan, wanda kuma ya yi mutuwa nashi na Allah shikenan, haka za mu yi ta lallaɓawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara, ko mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu. Mutum ya tsaya akan abin da Allah maɗaukin sarki ya kore masa. Kar ka je ka yi sata, kar ka je ka shiga wani hanya mara kyau, kar ka bi Allah, ka yadda Allah shine mai komai, la haula wala quwwata illa billah. Ba ƙarfi, ba dabara, ba wayo, sai Allah kadai. Dabaranka da ƙarfinka da wayonka ba za su kawo maka komai ba. Ka yadda wannan, in ka yadda wannan shikenan. Amma idan zuciyanka ya riya maka kwaɗayi, ka ce kai kuɗi, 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 to Allah ya kiyaye. Lokaci yayi, na roƙon Allah ɗauki sarki ya karɓa mana, ya gafarta mana kurakuranmu. Subhanaka wa bihamdika, insha Allah illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.